Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Lahadi, 8 ga watan Maris kin shekara ta 2026 miladiya, wacce ta yi daidai da 19 ga watan Ramadana mai duban albarka, hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1447. Shirin namu na yau za ya mai da hankalin shi kacokam a game da ranan nan da ake sallata a duk faɗin duniya a kowace rana makamanciyar wannan 8 ga watan Maris kin kowace shekara. Ita dai wannan rana an ƙaddamar da ita a hukumance ne ƙarƙashin jagorancin Majalisar Ɗinkin Duniya a shekarun 1977. Amma ko kakin nan, wajejen farkon ƙarni na 20 matan duniya suka ƙaddamar da wannan rana sakamakon abin da suka kira cin zali da ake musu wajejen aiki, sannan kuma ba a ba su damar zaɓe. Dalilin kenan da ya sa Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙaddamar da wannan rana. A kowace shekara a ƙasashe daban-daban na duniya ana sallatar ita wannan rana ta hanyar gabatar da tarurruka ko kuma lacca na waye kanuwan al'umma. Sannu a hankali mata suna ga samun galaba a kan abin da suka kira kare hakkoki da muradun da annasu. Wannan rana ta yau muna tuni muna ƙarawa da mace mai ƙoƙari game da jajircewa wacce ta riƙe alkawali. Ita ce uwar gidan zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, Hadiza Mabruk, wanda a kwana a tashi yau kusan watanni 31 tana gwagwarmaya, tana ƙarawa kafaɗa da kafaɗa da mai gidanta shugaba Muhammad Bazoum, wanda tun a wata ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata, Cani da shi da kwambaganin shi da wanda ya turo shi suka aiwatar da abin da rayuwarsu take so domin biyan buƙatar kansu. Jinjina ta musamman zuwa gare ki, mace mai duban alkawali, domin kin sadaukar da rayuwarki kacokam domin yin gwagwarmaya ta neman 'yanci cikin ƙasar mu ta Nijar. Kin kwammace ki rayu tare da mai gidanki shugaba Muhammad Bazoum komi tsanani gami da ƙuncin rayuwa, abin da ya ƙara ɗaga kima da daraja da martaba da attaki. Soyayya gami da jajircewa ta hanyar yin tsayuwar dakar da kika nuna ya zame ma mata darasi, kuma ya gaskata kalman nan da ake cewa in ka ga zarumin namiji to ka tabbata da akwai zarumin macen da ke ganin tare da shi. Saboda ko ba komi, Hadiza Bazoum, kin taka rawar a zo a gani cikin ƙasar mu ta Nijar tsawon shekara da shekaru ta hanyar kawo taki gudunmawa wajen kyautata rayuwar marasa ƙarfi, musamman ma marayu, ta hanyar nuna musu gata. Akan abin da ya shafi kiwon lahiya, kin taka rawa irin taki ta hanyar wadata asibitoci da cibiyoyin shan magani daban-daban na ƙasarmu da ingantacci kuma wadataccen kayan aiki na zamani irin na musamman. Akan ilimin ɗiya mata, tarihi ba za ya manta da ke ba, kin yi ƙoƙari irin wanda annaki, kin zagaya gabas da yamma, dama da hauni a sassa daban-daban na ƙasar nan, ƙarƙashin gidauniyar nan taki da ake kira da suna Fondation Nour, wacce sai Allah ya naɗe ƙasa ta yi, tarihi ba za ya taɓa mancewa da irin gudunmawa da ƙoƙari gami da jajircewar da kika yi domin inganta rayuwar mutane da yawa cikin ƙasar mu ta Nijar. Kin tallafa ma mata, kin tallafa ma yara, musamman ma marayu, kin kawo taki gudunmawa a cikin makarantun boko da na Muhammadiyya. Sai dai abin da ke gaban mamaki game da abin da ke nan yana faruwa cikin ƙasar mu ta Nijar. Tun lokacin da aka aiwatar da karan aikin mai da ƙasa baya kawo yanzu, babu ƙungiya guda ɗaya tilo ta mata cikin ƙasar mu ta Nijar da ta fito ga fili ƙarara ta tuna da ke tuni irin na musamman ta hanyar ɗaga murya su baki goyon baya.
A game da wannan gwagwarmaya ta neman 'yanci da kike nan kina ta yi kina ƙarawa domin kin sadaukar da rayuwarki kina ga bautar arme. Shin menene makomar kalman nan da uwayenmu, yannanmu, ƙannenmu, matanmu mata suka cika yin bugun gaba suna tunƙaho da ita, suna masu cewa ciwon mace na mace ne? To tsoro ne ko kuma munahici ya hana ƙungiyoyin mata su fito su nuna goyon baya zuwa ga 'yar uwarsu mace wacce ko a so ko a ƙiya ta taka rawa irin ta musamman wadda ba za a taɓa mancewa da ita ba ta kowane ɓangare, ta kowane fanni, kamo daga kiwon lahiya, ilimi, tarbiyya, koyon sana'o'i, bunƙasa ilimin ɗiya mace, taimaka ma mata da marayu, musamman ma na jami'an tsaro FDS ɗin da suka rasa mazajensu saman filin daga. Amma kawo yanzu shiru kake shi, ba batu ba labari. Da yawa daga cikinsu ƙungiyoyin mata ba su ma zancen ki, mace mai ƙoƙari gami da jajircewa wacce ta sadaukar da rayuwarta don saboda noman 'yanci. Ko a so ko a ƙiya, sunanki ya shigo cikin tarihi a cikin wannan ƙasa tamu mai duban albarka sakamakon alhairai da ayyukan ƙwarai da kika shuka a tsawon rayuwarki. A wani labari na daban, ranar Alhamis kin da ke shirin kamawa, idan mai girma da ɗaukaka ya yarda, Majalisar Dokoki ta Ƙungiyar Tarayyar Turai za ta yi wani zama na musamman domin kaɗa ƙuri'a neman amincewar Majalisar Dokokin Ƙungiyar Tarayyar Turai, abin da ake ce ma resolution a Turance, a sako zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum take yanke ba tare da sharaɗi ko ɗaya ba. Sakamakon shigar da wannan buƙata da wasu daga cikin mambobinta suka yi, waɗanda suka share tsawon wata da watanni suna gwagwarmayar neman shigar da ita wannan buƙata a cikin ita Majalisar Ƙungiyar Tarayyar Turai, abin da ke nuna cewa ma'abuta demokaradiyya gami da doka da oda a duk inda suke a faɗin duniya har abada ba za su taɓa mancewa da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, ganin irin muhimmiyar rawar da ya taka wajen bunƙasa tafarkin demokaradiyya gami da doka da oda. Idan ba a manta ba, riƙon da ake yi ma zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ba bisa kan ƙa'ida yake ba, ya saɓa ma dukkan wasu dokoki masu kare haƙƙi da mutunci da kuma iyaucin ɗan adam. Kasancewar babu laifi ɗaɗai da ake tuhumar shi da shi, kuma an kasa gabatar da shi a gaban kotun shari'a. Illa iyaka, Tchiani na ci gaba da yin garkuwa da shi ta hanyar saɓa ma dukkan wasu dokoki da ƙa'idodi, saboda ko ba komi fadar shugaban ƙasa ba gidan kaso ne ba, kuma duk wani haƙƙi da 'yancin da an nashi an tauye shi, kasancewar ko fursuna da a gidan kaso yana da hakkoki irin nashi. To abin da Tchiani ya yi ya saɓa ma ƙa'ida sam sam sam, kuma ko ba daɗe ko ba jima, ko ya so ko ya ƙiya, da shi da kumbaganin shi sai sun amsa kira gaban kotu, kasancewar sun yi ma dokokin cikin ƙasar mu ta Nijar da kuma na ƙasa da ƙasa karan tsaye, sakamakon kiraye-kirayen da mashara'antu a ciki da wajen wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar suka yi na cewa a gaggauta sakin zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Abin jira a gani shine ita wannan ƙuri'ar neman amincewa da Majalisar Dokokin Ƙungiyar Tarayyar Turai za ta yi zama irin na musamman a kai, wacce irin karɓuwa za ta samu zuwa gare su su sojojin da suka aiwatar da wannan aiki da ya saɓa ma ƙa'ida sam sam sam. Idan aka nazarci buƙatar neman amincewar Majalisar Dokokin Ƙungiyar Tarayyar Turai, a iya cewa an dasa ɗamba kuma an samu ci gaba sosai game da wannan gwagwarmaya da ake yi ta neman a saki zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. A iya cewa ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa da kuma masu ƙarfin faɗa a ji ba su mance da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, Shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, ko ba daɗe ko ba jima, gaskiya sai ta rinjayi ƙarya. Babu shi mahalukin da ya isa ya yi ma dokoki karan tsaye sannan kuma ya zamana lahiya. Muna muku barka da shan ruwa, Allah ya karɓi ibadunmu, ya sa mun yi kan daidai, ya cishe mu alhairai da albarkatun da ke cikin waɗannan kwanaki 10 na ƙarshe cikin watan Ramadana mai duban albarka. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma ɗaukaka ya yarda.